Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Sunana Fuad Umar, another episode na shirinmu mai suna Explained. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu shine kiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu in ka miss na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka za ku same su kan wannan site na, ko kuma nambobin mu da ake daukawa a kira mu. In kana da wani take a wasu shirye-shirye mu, mukan bude phone lines a mutum kai ka kira ka fada wani magana da ko biyu. World Cup 2022, wannan big event na kullun kafa, kullun kafan da ake bugawa kowane shekara hudu-hudu kamar da duniya muka sani. Gobe on the 20th of November 2022 za a soma wannan World Cup nan daga Qatar. Qatar nan garin Larabawa ne, garin Musulmai ne. Su da FIFA wanda yake suke own wannan World Cup nan suna kadawa sosai. Wani gadama ya shigo ya tashi tsakanin host nation Qatar da kuma FIFA da kuma wani babban company wanda su giya suke produce, Budweiser, suna bugawa. Me ya kawo gadama na tsakaninsu? Menene matsalar nan? Mu explain shi real quick on Cable FM. Let's go and zoom. Kamar da kuka sani, giya in ya zo wurin ƙwallon kafa inda ake bugawa cikin stadiums nan, da wuya ka shiga wannan wurare na baka je ka tadda wasu mutane sun sha sun bugu ba. E, giya wurin ƙwallon kafa da yana da very common. In kana shiga stadium za ka ga wasu in ba da giya ba ba su jin daɗin kallon a wannan ƙwallon kafan nan. To, year 2010, 2010, ina tuna December 2nd, 2010, FIFA ta announce kaman Qatar ta win wannan wato competition da aka yi da tsakanin ita da wasu garuruwa daban-daban da suke nema a ba su dama su host wannan World Cup. Qatar an announce ta 2010 kaman ita aka zaɓe ta host wannan event. To, mutane da dama sun jubilate, suka ce finally abin na World Cup na ya zo Middle East, don ba taba host wannan ɓangaren duniya ba. Wasu mutane kuma ransu ya bata take da suka je an cire garin Larabawa Qatar su host wannan event na, suka ce wai akwai matsala. Wasu ga matsala, me yasa za ba Qatar? Suka ce na farko garin Musulmai ne, na biyu kuma suna da wasu dokokin da yake ya bari wato abu ya ma mutane wuya in suka zo wannan World Cup nan. Shi aka soma da batun giya. Giya, Qatar tana da wani dokoki cikin kasarta da ya ce ba ka ƙasar da giya public places, bi ma'ana ka fito kawai ka kafa wani shago kana sayar da giya wurin nan. Sa'annan kuma cikin stadiums, wurin da ake buga ƙwallon kafa kuwa ba sayar da giya, an hana. To, 2010 FIFA da Qatar da suka yi magana, she Qatar suka samu wani agreement, wani yarjejeniya tsakaninsu kamar ok, sun yadda a sayar da giyan nan cikin stadium nan ta ɓangaren cikin wannan wurin. Sun ba da wannan wato exempt, wannan dokan nan ya sa sayar da giyan nan ta wannan wurin nan kawai. To, wannan alkawalin da suka yi kenan. She FIFA ita kuma abin da ya sa ta masa she an sayar da giyan nan shine wanda ke dokan nauyin World Cup, the main sponsor wanda ke dokan nauyin nan kamfanin giya ne, Budweiser, babban kamfani ne na giya, duk duniya an santa. To, ita ke dokan nauyin. Ita kuma tana sa kuɗi millions of dollars cikin wannan sponsorship nan, domin in ana buga ƙwallon shi tana tallan giyanta, sannan kuma tana sayar da shi wurin kuma ana sha, masu sadan da na arahan duka ta sayarwa. Ita kuma wurin take samun ciniki. Shi sashe ta masa ma FIFA kaman ta jawo hankalin gwamnatin Qatar a bar su yadda da wannan alkawalin ga kaman an sayar da giyan nan an sha Kuma an ba su dama su yi cinikin su wurin nan, kamfanin giyan nan. To Qatar kuma she under pressure, she ta yadda kaman ba laifi, sun exempt wurin nan, a dai zuwa buga ƙwallo. That was 2010, 12 years ago. The December 2nd ya zama 12 years ago. Sai mun ce over 10 years kenan, over 11 years. Amma December 2nd ya zama exactly 12 years ago. She Qatar ta shiga cikin preparation, gine-gine stadiums, hotels, domin bakin da Qatar za ta samu na wannan World Cup sun fi 1 million people da za su zo cikin Doha na Qatar. Shi sa bayan an yi batun giya an kare, sai suka soma shirye-shirye, gine-gine daban. Wannan ɓangare ma an samu wani na ce kace tsakanin Qatar da wasu garukan duniya. To an zo yanzu za su ma World Cup nan, she gashi nan jiya da shekaran jiya ga duka ana samun wani magana daban-daban. Shekaran jiya ita kamfanin na giyan Budweiser ta ce gaskiya tana neman wani guarantee da zai gwada kamar ta sayar da giyanta, ta yi tallan giyanta wurin World Cup nan, domin ta ga alama kamar Qatar suna son su ja baya. To FIFA ya shiga cikin, ya je gan Qatar. Qatar kuma ta ce kamar gaskiya tana da matsalar sayar da giyan da za a yi cikin stadium nan. Ka ce bayan kun yi alkawali, ta ce eh, dokanta gaskiya dai akwai matsala wurin, a duba. Shaka ce to yanzu me za ku yi? Qatar ta ce cikin stadium nan ba za ta yadda a sayar da giya ba. Ta U-turn, ba ta yadda a sayar da giya wurin nan. Duk wanda zai shigo wurin nan, ba sayar da wani giya wurin nan. Za a zo na yi kallon wannan ƙwallon kafan, an sha lemu, amma dai kare a zo an sayar da sauran lemu, amma ba wanda za a sayar da shi da ke giya na ciki. Shine matsayin Qatar government ta tana siye ta gama FIFA haka za yi. FIFA kuma yana neman abin da zai yi kar ya bata ma wannan Budweiser rai, kamfanin da ke zuwa mishi da millions of dollars na, kar ya bata mata rai. Shi sai ya kamata ya samu mata wani deal. Dealin nan shi suka convince Qatar kamar to in ba sayar da shi inside the wato stadium nan inda ake ƙwallon kafan nan, ta gefe-gefen stadium nan ta ba da dama a sayar da giyan nan, domin dole dai suna gan kamar ba ka sun yi bashi. Wannan ƙwallon kafan da ake buga World Cup ba ana bugawa kawai domin ƙwallon nan ba ne, a'a, kuɗi na cikin business ne, kasuwa ne. Kamfanoni da dama suna run advertisement. Cikin wannan kuɗin nan ake cirewa kuma a biya garukan da yake sun participate cikin World Cup na sun ci, don akwai kuɗin da ake biyan award. FIFA ke run a facing shi sa wannan kuɗin nan na giyan nan duka yana cikin kuɗin World Cup nan. Shi yasa wasu malumma musulmai suka ce wai World Cup nan ma wasu sun haramta, tunda cinikin giya ma na zuwa wurin da kuma riban giyan kuma ana sakawa cikin award money nan. Suka ce wai wannan ma gwada kamar haramun ne zuwa wani musulmi ce za shi buga World Cup. Wasu malumma sun fito karara sun ce wa haramun ne. Wasu ma sun ce kamar a'a, za ka je ka buga, amma kaka karɓi wannan kuɗin na wani, tunda kuɗin nan akwai riban giya ciki, award money nan. Kamfanoni daban-daban suna contribute, suna advertisement. Wannan kuma cikin FIFA ke run wannan World Cup da shi. To Qatar suka ce wai ta FIFA ta ce to ina za su yi, sai suka agree kamar ta gefe-gefe na an sayar da shi. Amma sai Qatar kuma ta zo jiya ta ce kaman ko da an yadda a sayar da shi gefe-gefe nan, kada a nuna wani alama da gangan kamar ana invite mutane su zo su sai giyan nan. Su yi shi dai low-key, su yi shi low-key, amma kare zamana kamar a yi advertisement abin nan kamar hey, zo ku zo ku zo ku sha, ku zo ku sha. Kare a yi wannan abin nan. Su dai suna gan kamar an yi wannan abin nan ba za su ji daɗi ba, domin za a kare wannan World Cup a ce garin musulmai sun je sun kawo mutane sun zo sun bubbugar da su. Ya salam. Eh, to wannan suna gudu wannan maganan nan, domin giyan nan dai ba kan da za ka yi. Mu da muka san shanin ƙwallo da kyau, ba kan da za ka yi ka zo cikin stadium ba ka ga wanda ke su da giyansu za su zo wurin in ba ka sai wasu ma Wannan maganar da aka ce kamar ba a sayar da giya cikin stadium nan ya sa sun fasa zuwa wannan World Cup. Ba za su tafi ba, domin yana run together. Akwai wasu wurare kuma da yake suna ban wannan giyan nan cikin stadium, amma da wani niyya daban. Na Katarin nan, batu musulunci na ciki, shi dokan kasansu yana ciki, kuma musulunci kuma ya shape wannan abin da suke gudu su yin ga batu musulunci na ciki. Amma muka duba daga Brazil, kun tuna an buga World Cup daga Brazil, ina ce kamar 2014 kenan, I think so. To bayan an ba Brazil wannan World Cup hosting right, su da su host wannan World Cup, wani matsala hakan ga ya taba tasowa, aka ce Brazil kuma cikin stadium su sun hana ba serve giya. Amma dokan Brazil da ta hana wannan abin giyan nan, ta ce wai domin in aka sha, wasu mutane suna shan shi too much, shi su tashi suna fadace fadace cikin stadium nan, shi na kawo wani wato ma security wasu headaches su ya su contain mutanen nan. Shi sa suna so bayan an hura, an ce an kare ƙwallon nan, to lokacin nan ka sha giyan nan. Shi sa suna so na for security reasons ne. Amma da aka ba su World Cup nan 2013 kenan, shi Brazil ta lift wannan blocking na wannan wangan, shi ta lift, ta ce a ita ba ta burgi da shi a sha giya. Yasa da aka shiga cikin stadium nan 2014 World Cup, ana sha ne kawai, kana son ka she ana kawo maka ne a baka, buɗe maka ka sha ka bugu. Yasa cikin World Cup kaka ga wasu abubuwa na faruwa da hankali bai doka. Yana samu wani kaga yana wurin nan a gwada shi kan TV, gashi yana kwana ya buɗe bakin shi, ga wani wanga gajiya ya kanga ya bugu ta bugu. Ana yawan gwada wannan mutanen nan, ana yawan gwada su. To Brazil ta lift nata na kuma kan ba sha ne wani addini ba. Amma na Katarin nan, ita addini da kasan suke da shi, domin Muslim majority nation ne, suna gudun wannan abin nan, domin a ce wai ka invite mutane a zuwa buga tournamentin ƙwallo cikin kasarka, shi ka kawo musu kuma giya, ka bugar da su, ka ci cinikin, kuma in suka kare kuma su doki plane su koma garukansu. Wannan na suna ga kamar ya look negative kansu, su suna gudu. Amma dai wasu kuma suka ce wai dole ya kamata su yi su bari a yi, tun da sun yi alkawali kamar sun yarda yi. Wai ya kamata su bari a yi, su bari a zuwa sha giyan nan kala kala, in ji wasu gudu sun yi alkawali. Amma su kuma suna sai dindindin ba za su yarda ba. To yanzu mai FIFA zai yi? FIFA me za su yi? Abin da za FIFA bai yi wani abu ne, ba lokaci FIFA yi wani abu, domin gobe za su ma wannan abin. FIFA tana da wani wato ways ta da duniya an sani. FIFA ba ta son government na shiga cikin shanin ƙwallo, ba ta so. Takan dokan wani mataki masu nauyi kan gwamnati in ta sa bakinta cikin shanin ƙwallon nan, musamman ƙasashe mu daga Africa, da gwamnati ya yi kamar zai wani abu, FIFA ta ce in kun yi mun bayanin ku ba ku buga FIFA kuma. Shekarun gwamnati ya ja baya. Amma kun ga wannan an yi musu, ba su ya su yi komai ba, domin ba su da lokaci. Gobe za a yi wannan World Cup. Inda FIFA tana da wani shekara ɗaya ko biyu kafin a zo a yi wannan World Cup, da ta ƙwace shi a Qatar easily, saboda wannan shanin giyan ga da ta ƙwace. Amma yanzu mutane millions sun sayi ticket da za su World Cup da shi. Mutane millions sun sayi ticket da za su je World Cup da shi. Millions sun book wato hotel inda za su masaukinsu daga Qatar da za su je World Cup. Wasu sun book ma motocin da za su je su haya, sun book. Sai sa bashi ya zo kan FIFA sosai. Wasu kuɗaɗen kuma na rights na wannan World Cup an biya FIFA, including kamfanin giyan nan Budweiser, Ta biya FIFA wannan sponsorship, wato fees duka. In aka suspend wannan World Cup 2022, to ya kawo babban matsala ma FIFA, bashi babba wanda ma ya yi affect ma tournament nan. Ko da ta koma da shi wani wuri, ba ta cin riba, domin wasu kudaden da take karban tana spend kudaden kuma cikin wasu arrangement wannan World Cup ga. Haka take yi. Akwai allowance da ake ba ma wato teams da yake suke qualify da sauransu. Dukan ga duka ya zama loss kenan. Shi sa ba za ta yarda ta yi ba. Qatar kuma ta gan wannan weak point, ta san kaman ba kan da FIFA za ta yi, dole sun ce ba sayar da giya cikin stadium nan, sun zo su buga game na World Cup, ba kan da za su yi. To shi sa Qatar ta yi ma FIFA wannan abin nan. Kusan Qibla FM muna faffasa abin nan ne mu explain shi yanda yake very easy to understand. Amma cikin Qatar kana ka sha giya, kamar in dai ka je wani hotel, hotelin nan su suna su karɓi permit wanda suke ba su dama su sayar da giya cikin hotelin nan. Akwai wasu restaurant kuma haka nan ne, su kuma suna su karɓi permit, amma publicly ba ka buɗe shago kawai ka ce kana sayar da giya. To abin da ya sa gwamnatin Qatar kuma ta ba wannan hotel da kuma wasu few wato restaurant wannan permitin nan, mafi yawancin mutanen da ke sauka da wannan hotelin nan ba mutanen kasanta ba ne, kuma foreigners ne. Kuma mafi yawancinsu kuma, believe it or not, da suke sauka wannan hotels nan ba musulmai ba ne. Shi yasa tana ga kamar wannan wurin nan akwai wani loophole inda zai bari ta survive wannan abin, ta tread cautiously wurin nan ta bari a yi wuni. Amma dai ka fita cikin gari ka buɗe shago ka ce shagon ga kana sayar da lemun giya, a'a, daga Qatar su dokokinsu ya hana wannan abin na a yi. Shi yasa wannan kamfanin Budweiser na giyan ta nuna bacin rai ƙwarai, ta nuna bacin rai. Ta ce wai ita kuma cinta da shanta ke ga in za a buga wannan ƙwallon kafa ta zo ta yi tallan giya. To amma dai sauran garukan duniya duka, in ka lura, in za a buga wannan ƙwallon kafan ga, da an je wani break shi ka gana tallan giya giyan nan. Da an je wani break shi ka gana tallan giya. Yana cikin kuɗin da su kuma suke biyan FIFA a yi musu wannan alkawali. Shi yasa ko da ba sayar da giyan nan ba, an yi tallan shi. Da an je half time shi ka gana tallan giyan nan. Sa'an nan kuma ta gefe gefen wannan filin da ake buga ƙwallon kafan nan, za ga ana manda sunan giyan nan, ana manda shi wurin duka. To duniya kuma mutane billions suke kallo wannan World Cup nan. Shi yasa ana karewa wannan ƙwallon kuma wani kuma she inda shi kuma yana da jarabtan shan giyan, shi tashi ya ce kai, bari ya je dandana ya duba ya wannan giyan kuma yake. Wasu wurin yake shiga ransu. Wani ma na zuwa a half time na ba an yi wannan commercial na, shi ya kira waya kawai ce shi ma ka mishi nashi ya sha yana kallon game. Shi yasa suna influence mutane da irin wannan wato kuɗin da suke biya na sponsorship na, suna influence mutane. Businessin giya ya shiga cikin shanin World Cup na. Tun 1986 Budweiser ta karɓi wannan right na. Shi sa ita ne ake tallanta musamman ya fi sauran. Akwai sauransu kuma da suma suke biya kuɗi su yi talla, amma main sponsor na FIFA World Cup na Budweiser ne. Tana cikin manyan sponsorship da FIFA ta karɓi. Wannan shine gadaman da ke tsakanin Qatar da kuma FIFA da kuma wannan company masu sadda giya. Shin Qatar ta yi daidai? Na san waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM za ku rubuta muna mu karanta. Ta yi daidai ita Qatar da ta ce ta hana a sayar da giyan nan? Wasu suka ce ba ta yi daidai ba sam, domin ta alkawali farko ta cika. Wasu kuma suka ce wa matsayin Qatar ƙasar musulmai, bai kamata su zo su yi wannan abin ba. Kai da kake saurara, ke da kike saurara, za ku rubuta comment Mu duba inda hankalin ku yake. Wani ya rubuta, sunan shi Sani Ahmed Jabari, ya ce wai good luck. Good luck to who? Ba mu gani ba. To okay, thank you. Ga Abdullahi Adam ya ce wai wannan ya yi daidai wallahi, su ma sun girmama dokan kasarsu. Eh, sun girmama dokar kasarsu. Shi kuma abinda Abdullahi Adam ya rubuta kenan. Shi sa Adam mun ji naka. Ga kuma wani ya rubuta, sunan shi Rich Ganzi, ya ce wai komi ta komi kada gwada su, a bar su yi komi kenan. Abinda kake nufi kenan, su a bar su yi komi in suka zo World Cup nan. Ban fahimce ka ba, ka gyara magananka. Maybe ba abin da kake nufi kenan ba, amma ka ce komi. In aka ba su kai komin kuma ƙwallo ma yake kawo wani lokaci baya buga fa. Eh, domin in bugaggu mutane suka gudu suka zo maka kan a filin nan, kan fieldin nan, da wuya ne ka kama suka fita da su wurin nan. Ko a'a, akwai wasu kuma suna zuwa wannan stadium su kallo, su je su yi kallon wannan ƙwallon da ake buga wannan, ba su shan giya, amma wani zai sha gefenka, ya sha ya bugu, ya zuba maka aman giya kan wuyanka. An sha yi, an sha yi, kaga sun tashi da fada wurin nan. Eh, wani kuma na nan zai sha giyan ne ya bugu, kana zaune kusa da shi cikin stadium, ya so mu ci maka mutunci, ya so ma maka wani wasan da yake ma baka so. Shi yasa giya yana da wani effect fa, yana da wani effect da yake yakan bari mutane suna shakka yanda za ka behave lokacin da ka sha. Ko da yake mu musulmai dai mun san matsayin giya a addininmu, amma wannan a World Cup da ake bugawa, wasu suka gaya ma Qatar wai su bar wannan abin da suke na wannan World Cup, wai ba sha'anin addini ba ne, shi yasa su janye su bari a sha. Wai tun da ba masallaci ba ne, tun da ba zo an zama da niyya za a zo yayi wani addini ko wani bauta ba ne, su fidda wannan magana da suka kawo cewa za su hana karasar da giya daga stadium nan, su fidda wannan maganan nan, in ji wasu kuma kenan. Eh, in ji wani, wai wani Ibrahim Anyas Ibrahim ya ce wai giya yana da babban matsala cikin musulunci, wai alcohol rules in Islam is big. Wai shanin giya cikin musulunci babban magana ne, in ji shi Ibrahim wato Anyas. Ibrahim Anyas ya rubuta wannan. Ga wani kuma ce wai good, sun yi daidai, sun girmama addini, in ji Shaibu Nagada Nagada Shaibu. Wai sun yi daidai, sun girmama addini, in ji shi. Wannan ya yi da gashi kuma Aliyu Hashim Osman shi mai ce wai wannan ya yi daidai, idan sun shiga Qatar sai su bi dokokinsu da wato aladunsu. Eh, shi ma abin da rubuta kenan. Kada su manta baya ba ɗaya. Mun je mun samu point maganan shi. Eh, shi kuma wai da ya kamata su respect laws su, laws Qatar suka shiga wurin nan. Shi sa wai sun yi daidai. Ga kuma Ibrahim wato Abdu Dan Wakil ya ce wai sun yi daidai saboda kasarsu musulunci. Da to shi kuma wai ya support Qatar, sun yi daidai. Shi yasa so far wanda suke rubuto wannan sun yi daidai ƙwarai a wannan abin da suka wanga. Is the country, what is the country's laws and must be obeyed, in the Kasim Yende Adam ya rubuta wannan. Wai kasa dokokin ƙasar Qatar ne kuma dole ne a girmama dokokin nan, in ji danwa Kasim. Isa from all indication kamar al'umma sun yi ra'ayi da wannan matakin da Qatar ta ɗauka, sun yi ra'ayi da wannan matakin nan.
Domin gashi nan duka, wai ni a gani na, wai ban gane ba, a gani na ba bakata ko bai kamata su karɓi wannan wasan, wai bai kamata su karɓi wannan wasan ba tun farko, wai tun farko bai kamata da sun karɓi wannan wasan ba idan dokan Islam ake nufi, in ji Umodu Alhaji Mala ya rubuta wannan. Tun farko bai kamata ma Qatar sun karɓi wannan wasan ba tun farko. A gani shi na gan kamar tun da sun ya ci karo da wasu dokokin addini a matsayinsu na ƙasar musulmai, bai kamata ma da sun karɓi wannan wasan ƙwallon da za a yi ba. Bai kamata sun karɓi ba. Shi kuma abin da rubuta kenan. Ina jin daɗin wanga commenting ka, domin shi ke bar ka fahimci abin tunanin al'umma, domin kana gano, kana aunawa. Shi sa ga shi nan Qatar dai ta samu support a abin da muke karantawa, ta samu support. Ta samu support ƙwarai. A salam, sannu da ƙoƙari, in ji Zubairu Zainab. Zubairu Zainab, sannu ka dai. Ita kuma ko shi ina ce kamar mace ne, don na gan Zainab farkon kuma Zubairu. Zubairu sunan namiji, Zainab mace. Yasa mace ne ko namiji ne ko bin duka ne, ban sani ba, amma dai sallama aka yi, muna amsawa. Masha Allah. Muna amsawa. A wannan development ga idanun mutane na kan wannan development. Gobe in an soma wannan ƙwallo, za a wato mai da hankali a duba abin da zai faru a wurin wannan World Cup nan. Don gobe za a soma. In aka soma bugawa, za a duba shin wannan dokan da aka ce, wai mace, to Zainab, muna godiya, muna amsa sallamanki, muna ce make kuma salam. Gobe in aka soma wannan ƙwallon, wasan ƙwallon da za a yi daga Qatar, za a duba wani alama za a gani wannan sabon dokan ga, ko mu ce dokan da yake sun saya kai suka ce ba za su yarda a sayar da giyan nan ba. Za a ga wasu sun zo da giyan su ne, domin akwai waɗanda yake sun yi magana kan social media, suka gama junansu kamar tun da Qatar na son ta ana su shan giya cikin stadium nan, ta ce wai kar a sayar da giya, to wai duk wanda zaka zo na ka kawo naka giyan. To nan kuma ya yi zama wani ya kawo matsala wurin nan, da wai su kawo nasu. To amma shin in ka kawo, za ta karɓa hannun mutane ne kafin su shiga stadium din, ko dai an bar su shiga? In dai an bar su shiga da giyansu, in sun suka kawo nasu, to wannan dokan nan an taka dokan kenan, ko mu ce ko da yana wurin bai yi aiki ba. Domin in an sayar da giyan nan wurin nan, ko a'a an bari ka kawo giyan nan ne ka shigo da abinka, in ka sha, effect nan the same ne. The only difference ne baka samu resupply. In ka sha abin ya kare, baka samu a baka more, that's it. Amma in yi zo wurin giyan, effect ne ka samu the same effect, ka samu the same effect. Shi sa muna kallo. Akwai wani mutum kuma da yake shi kuma ran shi ya bata kaman an ce ba sayar da giya cikin stadium na. Shi sa ya develop wani app ne, wani app da yake ya nuna duk wuraren da zaka ka je ka sha giya cikin Qatar. Ya nuna ma mutane kan wannan app nan, ka tafi ka je ka sha wurin nan. Domin gaskiya, kamar da na ga muku, dewa in ba giya wurin ƙwallon kafa ba su jin daɗi. Shi yasa don league da kake gan shi duniya, daga EPL, English Premier League, Spanish League, Italian League, manyan ligin duniya duka giya ne. Kuma manyan-manyan kamfanonin da ke sponsor wannan manyan-manyan ligin nan duka kamfanonin giya ne. Shi yasa an kace za ka kawo restriction batun giya ciki abin nan, to ƙwallon kafa ƙasar ka ya zama sports talakawa, domin baka samun shiga. Za mu karanta two more comment musallama. Ismail Abuja Muhammad ya ce wai, "Salam Kibla FM, good afternoon. I wish Qatar the best when in the incoming World Cup." Wai yana wish Qatar the best in the incoming World Cup. Komai tafi smoothly for Qatar, in ji Ismail. Ga Bala Isa ya ce wai shin FIFA ba su san kamar haramta giya Qatar ba? Ba su an haramta giya daga Qatar ba? Shin FIFA ba sani ba ne? Ah, good question. Good question. Wai ko suna son su me su saka musulmai fada ne kawai kuɗi menene? Ah, inda na fahimci maganar shi ne, that's the best thing da yake na connect messages kenan. FIFA ta sani, ta san da zaman wannan lawsuit na, shi yasa ta yi masa ma Qatar ta ce za ta yadda a yi 2010 da aka ba Qatar wannan abin. Da wannan magana ya taso, kamfanin giyan nan tana cikin wanda ta zo ni FIFA ta ce ma FIFA, "Hey fa, wanda kuka ba su wannan damar su host World Cup nan, garin musulmai ne fa, mutanen nan suna da wani dokokin da yake suna restrict shan giya. To mu kuma ci mu da shan mu shine wannan sponsorship ga ku gansu, ku yi musu magana su yadda su bar mu so da giya, mu sayar da giyan nan, mu serve giyan na cikin stadium nan." Qatar ta ce ta make exception, amma lokaci da yake ce ta juye ta ce a sam ba za a yi ba, eh, ba za ta yadda a yi wannan abin ba. Gobe Allah ya kamu da yawancin lafiya, Kibla FM za mu bibiya wannan abin da yake za a yi daga Katarin nan. Za mu bibiye wannan abin ƙwarai, mu duba ya zai play. Ni inda hankali ne zai tafi ne, shin mutanen da suka ce wai sun zo da giyansu domin su bata wannan dokar nan, za su zo da giyansu wurin nan ko dai a'a, in sun zo da shi za a ƙwace ne? In kuma suka zo, a doke shi mutane 50,000 ko mutane 60,000 za su zo stadium, 50,000 mu doke shi ko 40,000, shi 20,000 suka zo da giyansu. An ka ce za ka bi duka ka kwashe giyan na hannun mutane 20,000, kana da aiki fa, kana da aiki. Balle umu sun sha giyan nan kadan ne sun soma buguwan nan, kan zo ka ce za ka cire kwalba hannunsu, wani abu ya same ka. Sai sa wannan situation ya kamata Qatar kuma ta prepare da kyau, ta secure wannan stadium nan, ta protect fans, ta kuma protect kuma wato players da yake za su buga wannan games nan da kuma official. Muna wish Qatar World Cup 2022 success. Muna fata ya go on smoothly, a gama kuma lafiya. Suna na Fuadu Umar on Kibla FM. Muna madukan ku godiya wanda kuka saurara da kuka turo comments ku. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Until the next presentation, na ce muku salam.